Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin darasinmu na uku. Wannan shine darasinmu na uku a cikin darasin MS Word, Microsoft Word, a ɓangare na biyu kenan, darussan koyon kwamfuta. Wannan shine darasi na uku kamar yadda muka faɗa. A darasinmu da ya gabata mun yi bayani a gaba ɗaya akan abin da ya shafi ribbon. Ribbon na ina? Ribbon na wannan home kenan, ba na insert ba, ba na design ba, ba na layout ba, iya ribbon na me? Na home. To da haka har yanzu ba mu karasa ba, muna nan a ribbon inda muka yi bayani na kowane abu da aikinsa, ga sunan waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, inda muka tsaya akan styles. Da haka yau za mu yi bayani akan abin da ya shafi styles. Don haka wannan shi style ne na rubutu. Misali yanzu kana son ka yi, bari sai ka zo ka danna drop down menu in kana son ka canja kalar rubutu, ko kana son ka sa highlighting, ko kana son ka sa a cikin box da dai sauransu. Bari dan haka ba tare ɓata lokaci ba, za mu shiga mu fara bidiyon. To kamar yadda kuke gani a nan, gashi nan mun shigo cikin fuskar kwamfutan mu. Da haka wannan shine rubutun da muka yi. Alal misali shine fejin mu, muna son buy style. Da haka sai ka zo ka danna drop down menu ko kuma drop down arrow. Da haka in ka danna drop down arrow zai baka fuskar gabaki ɗaya, zai baka kalar rubutun da kake so. Yanzu idan ka zaɓi irin wannan, kun ga yadda rubutun ya kasance, ya zama yayi mai, ya zama ya samun shi a cikin wani layi layi. In ka zo nan ma, duk kalar irin nau'in rubutun da kake so za ka ba shi a nan gurin. Title ne kake so ya zama babba, title ne kake so ya zama ƙarami, ko kuma headline din ne kake so ya zama gaba ɗaya, ko dai gashi nan duk irin abin da kake so gashi nan, manya manya kake so, duk kalar nau'in rubutun da kake so. Wannan shine amfanin styles a nan kawai, ba shi da wani damuwa sosai. San haka sai nan wajen, wannan shi ake cewa find. Da haka idan kana neman wata kalma, misali ko ka rubuta sunan wani ko wani waye a cikin rubutunka, za ka iya zuwa ka danna find. Idan ka danna find zai kawo ma fuska kamar haka, kamar yadda muke gani a nan gurin. Gashi nan mun je can gurin, zai kawo mu navigation. Da haka zai baka nan gurin, sai ka rubuta irin kalmar da kake so. Misali mu ce ADK muke nema, zai highlighting akan ADK. Yanzu kamar yadda kuke gani, kun ga ta mana highlighting akan ADK. Kun gani kamar yadda ake gani, gashi ya yi highlighting akan ADK. To wannan shine amfani shi wannan find din. Kana danna shi zai kama ka fuska, zai kama navigation nan wajen inda za ka rubuta. Da haka za ka rubuta ADK guda nawa ne a cikin gaba ɗaya wannan a pejin nan. In peji 1000 ne ma, in ka rubuta ADK zai kama ADK guda nawa ne. ADK gashi nan, result ADK guda ɗaya, guda ɗaya muka samu a cikin nan. So don haka abin da za ka yi anan, wannan kuma shi replace ne. Misali ka rubuta, muƙaddara yanzu kafin mu je mu yi replace, bari mu rubuta wa'insu kalmomi. Misali bari mu sake rubuta Hassan a nan, sake rubuta Hassan Ali a nan, sai mu zo mu rubuta ADK a nan again, sai mu zo mu sake rubuta misali Adamu again, let's say Adamu, Adamu again, mu sake rubuta Adamu. To kamar yadda muke gani, misali a cikin project ne kake project ko kake wani rubutu na littafi, akwai wani spelling mistake da baka gane ba yadda ake rubuta abu kaza, ko kuma yadda ake rubuta kaza, ko kuma aka ce sunaye ne wanda misali littafi zaka rubuta, sai kake son ka canza sunayen duk mutumin da wannan su. Misali ana rubuta a cikin littafin akwai bayani, duk inda aka zo a ce ADK ya ce kaza, ko kuma Mr ADK ya ce kaza, ko kuma channel din ADK ta ce kaza. To kake son ka canza AD, kana son ka canja wannan ADK ɗin, ko kuma kake son ka canja wannan Adamu ɗin, ko kuma kake son ka canja wani dai wata kalma wanda ta yawaitu a cikin littafin, ko da ko ita kadai kake so ka canja, ko da kamar su biyar ne kuma ka rubuta ka yi mistake wajen spelling, to za ka iya zuwa replace nan gurin, gashi nan kasan nan, sai ka danna. Idan ka danna a nan, sai ka danna wani kalma kake so A yi wani kalma ce wanda kake son ka canja ta. Muƙaddara Adamu, tunda mu rubuta Adamu ya kai guda nawa? Mu rubuta Adamu. Yanzu kamar da muke gani, mu rubuta Adamu, ita ce kalmar da muke nema. Da haka ta canja mana da me? Nan gurin shine nan find what, me kake son ka yi replacing, sai ka rubuta. Nan sai ka rubuta me kake so ya yi replacing da abin, sai ka rubuta, sai ka ce mu ce audience, ko kuma mu ce subscribers, our subscribers, mu ce sub ma kawai, iya subs. Duk inda suna yake Adamu, ya mayar mana shi sub, ko kuma ya mayar mana shi subscribe, shikenan. Da haka sai mu ce replace all. In kuma replace guda ɗaya ne, in kuma replace all ne, to zai maka replacing all gaba ɗaya. Da haka duk inda muka zo, gashi na ya ce "All done, we made three replacement." Da haka sunan Adamu a cikin wannan pejin gaba ɗaya guda uku ne. In ma littafi guda 40 ne sunayen, to zai canja maka su gaba da in ka ce replace all. Don haka yanzu bari sai ka danna OK. Idan ka danna OK, sai mu koma, sai ka close, sai mu koma duk inda ka san Adamu. Kaga nan an ce Adam Hassan Ali, sai aka rubuta subscribe. Nan gashi nan rubuta Adam, sai aka ce subscribe. Nan gashi mun rubuta Adam, sai aka ce. To wannan shine amfanin shi wannan replace din. Da haka wannan shine amfanin wannan replace din. Wannan kuma select ne. Da haka me select? Select all. Kaga mun yi selecting all gaba ɗaya. Da muna amfani da Control Z ko kuma mu yi highlighting da mouse. Da haka gashi nan a ciki select all, select object, ko kuma ka yi selecting wani abu da kake son ka yi. To wannan shine amfanin sa. Da haka wannan iya abin da ya shafi home kenan. Da haka home ribbon din home, wannan shine ribbon din home. Da haka wanda yake da buƙata ya duba darasinmu na baya, zai ga sauran bayanan ma. Da haka ba tare ɓata lokaci, mu shiga cikin insert. Za mu je ribbon na insert. Da haka bari mu shiga mu gani. Idan ka zo insert, shi ma yana da ribbon ɗinsa kala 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 kala, ga sunan sun sha bamban da na insert da na home. Kamar yadda muke gani nan, shi ake cewa cover page. Da haka misali littafi za ka rubuta ko kuma wani assignment za ka yi, sai kake son kai cover page, sai ka zo ka danna nan. Misali muna danna wannan, wannan zai ɗau sauka ya ba mu cover page. Bari mu danna shi. Aka ɗan jira. Bari mu ɗan jira shi kaɗan. To kamar yadda muke gani, ya kawo mana cover page. Sai mu zaɓi irin cover page da muke so, wani irin nau'in cover page muke so. Gashi nan ya ba mu zaɓi, za mu iya zaɓen duk irin nau'in cover page da muke so. Baƙi ne? A'a, wannan muke so? A'a, wannan muke so? A'a, bari mu zaɓi wannan. To kun gani, kamar yadda muke gani a nan, ya ba mu cover page, kun gan shi a ƙasa. Kuma za mu samu rubutunmu wanda muka yi a cikin littafin. Don haka sunan kamfani, sunan adireshin kamfani, date ɗin da aka yi, za ka iya sa a nan. Da haka subtitle, wannan kuma document title. Misali mu ce bari mu je mu yi rubutu a wajen. Misali za mu yi rubutu, sai mu ce, misali za mu yi rubutu, sai mu ce, let's say mu ce Mr. ADK Sky Media Book. Wannan shine sunan littafin kenan, title ɗin littafin kenan. Da haka me book ɗin yake ɗauke da shi? Sai mu ce IT, misali me za mu ce? IT support, mu ce IT support, sai mu ce and services, and services. Kamar misali wannan shine and services. Misali shine wannan mai din abin nan subtitle din IT Mr. ADK book IT support and services, akan IT support and services ne misali. To kenan wannan shi ake cewa amfanin shi cover page. Wannan kuma blank page. Misali kana cikin aiki, sai kake son ka sa blank page, ma'ana kake son ka ƙara page, kawai sai ka danna shi, ba sai ka sha wahala ba. Kun ga ya tura mana sauran aikin namu. In muka sauka, kun ga ya tura mana. Mun danna shi sau biyu ne ma, shi yasa ya ba mu. Da haka za mu koma baya, Sai ka danna Control Z, mun koma baya. Wannan kuma break ne, shi ma zai sake kai ka pejin gaba ne, duk ɗaya ne. Da haka wannan kuma sa table ne. In kana son ka sa table a cikin, misali a cikin nan, da haka a nan gurin muna son mu sa table, bari mu zo kasan wannan mu sa table. Sai ka ce to ga table na. Idan ka ga dama za ka danna drop down arrow, sai ka danna shi. Idan ka danna shi zai baka zaɓi. Da haka idan kana son, in ka zo da mouse ɗinka, kun ga ya kawo mana column ɗaya. In ka ɗan ƙara matsar da mouse ɗinka, ka ƙara matsarwa, ka ƙara matsarwa, zai dinga baka column, adadin column ɗin da kake so, adadin row ɗin da kake so, one column row gashi nan, adadin line da kake so gashi nan. Misali mutum shida ne, mutum uku ne ko mutum biyar, gashi nan, kowane gida biyar kake nema ko gida shida. To adadin wannan. In kuma kawai ka san adadin gida shida kake so, layi biyar, sai ka zo kawai nan ma sai ka ce insert table a nan gurin kawai, sai ka danna. Idan ka danna zai baka da adadin lambobi da kake so. Mu ce muna son layi biyar, layi a tsaye biyar. Da haka layi a kwance kuma muna son guda, mu ce muna son guda nawa? Mu ce muna son guda 10, layin da suke kwance guda 10, layin da suke tsaye biyar. Sai ka danna OK. Kana danna OK, kun gan su na layin a tsaye guda nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Da haka adadin lambobin za ka sa. Wannan shine ake sa amfanin shi, ake sa table. Sai ka yi rubuta suna da a ciki, shi ma sai ka rubuta suna. Wannan shine yadda ake sa table. So don haka ba tare ɓata lokaci ba za mu cire table ɗin nan. Mun cire table, to za mu koma insert ɗinmu. To don haka wannan shine table. Da haka nan kuma shi ake sa photo. Idan kana son ka sa photo a cikin Microsoft Word ɗinka, sai ka danna shi. Misali nan gurin ina son sa photo, sai in danna shi, zai kai ni cikin memorin kwamfuta ta inda zan zaɓi hoton da nake so in sa. Misali mu kaddara wani hoto muke son mu sa. Mu kaddara muna son mu sa, mu kaddara muna son mu sa wannan, gashi nan. Kana danna zai kawo maka fuska kamar haka, kamar yadda muke gani gashi nan: assistant menu, magnification, IMEI. Wannan misali shine hoton da muke so. Zaka iya matsewa ka ja shi. In kana son ka murɗa shi ma ya ɗan kwanta, za ka murɗa shi duk yadda kake so za ka yi da shi. Za ka zo ka danna left click, in ka ga alama ta canja sai ka dan murɗa shi yadda kake so. To wannan shine amfanin yadda ake sa hoto. Wannan kuma yadda ake sa hoto online ne. Sannan wannan kuma yadda ake sa shape ne. Misali shape, misali sai ka danna shi. Idan ka danna sai ka zaɓi irin shape ɗin da kake so. Misali wani irin shape za mu zaɓa? Mu ce za mu zaɓi irin wannan shape ɗin. Mu ce muna son shape ɗin arrow. To idan ka zo, idan ka yi selecting, ma'ana in ka yi zaɓi akan irin wanda kake so, idan ka zo kan pejin ka za ga mouse ɗinka ya canja. Kun ga yadda asalin mouse ɗin yake, to amma kana zuwa zai canja. Sai ka danna left click na jikin kwamfutar ka. Idan ka danna sai ka ja mouse ɗin. Idan ka ja zai kawo maka fuska kamar haka, kamar yadda muke gani. To sai ka ajiye yadda kake so. Wannan shine yadda ake amfani da cursor koya ne, ko kuma mu ce arrow, ko kuma mu ce me yake da suna, shape kenan. So don haka in bajo kake so ka yi ma ko baji, to don haka za ka iya zaɓa a cikin nan sai ka yi design ɗinka yadda kake so. Don haka yawan yin aiki da shi shi yake sa ka gane amfaninsa. Wannan kuma shi ake cewa smart. To don haka wannan bari ku ga amfaninsa shi ma. Kamar da muke gani a nan ga sunan, misali waɗanda suke irin chemistry, physics da dai sauransu, ko kuma yake wani irin me yake da suna, ko irin yana karantar statistic da dai sauransu. To yawanci wannan yana suna buƙatar wannan smart graphic ne. Don haka duk wanda ka zaɓa a nan za ka iya ɗauko shi ka sa shi. Idan ka yi selecting sai ka danna OK. Da haka muka ɗauko OK, zai bayyana mana a nan. Da haka sai mu rubuta abin da muke so a kai. Sai ka zo ka yi clicking a kai, sai ka rubuta, misali mu ce masu kallo, masu kallo. To nan ma sai mu ce misali, sai mu ce ADK, misali suna ADK masu kallon channel, misali channel misali. To da za ka rubuta. Wannan shine ake amfani da shi wajen irin duk irin abin da kake so za ka yi amfani da shi. In wannan kake so, in wannan zaɓin kake so ka yi ma, in kuma kana son ka canja ne ma, za ka iya zuwa ka danna wannan drop down menu.
Sai ka canja, ka zaɓi irin wanda kake so. Yanzu wannan kun ga ya ɗan kwanta, kun gan shi a kwance, kun ga yanayin rubutun a kwance. To idan ka gama rubutun, su ma rubutun kwanciya za su yi. Kun ga sun kwanta, ga ADK a kwance. To haka ake design irin waɗannan. Wannan shi ake cewa smart graphic a zane. To don haka sai mu koma mu fita gaba ɗaya, shi ma mu fita a kansa, sai mu koma insert ɗinmu. So don haka mun yi maganan smart art. Da haka wannan chart ne, wannan kuma shi ake cewa ake sa chart. Misali in ka zo project ɗinka ko questionnaire ko ma ba project ba, ko an baka aiki ko wani waye kana son a yi based on chart, to ga yadda ake yi, ga chart nan yadda ake samo shi. Bayan ka gama rubuta datar ka, sai ka yi highlighting, ka zo ka shiga kan wannan shi datar, ka zaɓi irin chart ɗin da kake so. Irin wannan kake so, a'a, irin wannan kake so, irin wannan kake so, ga sunan dai kala kala kamar yadda ake gani. Wannan shine irin na kun shi kala kala dai, gashi nan. Wannan bar chart, wannan area, wannan gashi nan dai kala kala. Duk irin chart ɗin da kake so, duk irin chart ɗin da kake so, gashi nan. Shi ake cewa chart. Gashi nan, wannan waterfall ne, gashi nan kala kala chart ɗin. To duk wanda kake so zaka zaɓa ka sa shi. Wannan shine chart. Wannan kuma screenshot ne. Ma'ana misali yanzu ina so, ina cikin yin browsing, misali bari in shiga Opera, bari in shiga Chrome ɗita. Yanzu misali mun shigo Chrome, misali mun shigo Chrome. To don haka mun shigo Chrome ɗin nan, sai muke son mu ɗauko mu yi screenshot ɗin wannan fuskar Chrome ɗin. Da haka sai ka shiga MS Word ɗinka, sai ka zo nan wannan screen ɗin nan, kana danna wannan, sai ka riga ka shiga, sai ka zo MS Word ɗin, kana danna zai screenshot ya ɗauka ma abin da yake cikin wannan Chrome ɗin. Misali sai ka danna, kana danna sai ka zo nan, gashi nan, nan gurin, sai ka danna. Kun ga ya kawo mu nan. To ya ba mu dama mu ɗauki. Kun ga arrow mu ya canja. To bari mu ɗauka. Ka yi screenshot, kana bari zai kama su. Kun gani, mun yi screenshot ɗinsa. To wannan shine amfanin shi wancan screenshot da muka shiga. Yawwa, da haka ba tare ɓata lokaci ba, ina tsamman a nan ya kamata mu tsaya. A next video in Allah ya da za mu ɗaura daga abin da ya shafi wannan. Shi wannan online ne ma. In Allah ya da, daga next video za mu ɗauka abin da ya shafi hypertext da dai sauransu. Shi ma wannan duk online ne. Wannan ma comment, wannan footer ne. Don haka mun tashi, za mu tashi daga footer, header, page number da dai sauransu insha Allah. Ba tare ɓata lokaci ba, yan uwa, ina cewa idan wannan shine ziyartar kan farko wannan channel, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe. In kuma ka danna alamar subscribe, muna roƙonka da kai mana share, kai like, domin sauran yan uwa su ma su gani su amfana. Wassalamu alaikum warahmatullah.